A yau da misalin ƙarfe 8 shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai yi jawabi a gidan talabijin RTN ta Jamhuriyar Nijar wanda aka fi sani da Message à la Nation. Wannan jawabin dai shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai yi shi ne na cikar ƙasar Nijar shekara guda da samun cikakken 'yancin kai. A cikin shekaru 5 da aka naɗa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani wanda zai yi yana wakiltar ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A yau ne za mu iya cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai cika shekara guda a cikin shekara 5 wanda aka yanke ma shugaban ƙasar na cewa idan ya cike waɗannan shekarun 5 za a iya ƙara mashi wasu shekaru idan 'yan ƙasar Nijar suna ra'ayi. A yau dai za mu iya cewa shugaban ƙasar zai fito ya ma 'yan ƙasa jawabi wanda aka fi sani da Message à la Nation. Saƙon da shugaban ƙasa yake fitowa a duk lokacin da ƙasa take cika shekara guda da samun 'yancin kai. Da misalin ƙarfe 8 aka tabbatar shugaban ƙasar zai yi wannan jawabi. Zai yi bayanin ne a yau ranar 25 ga wannan wata da muke ciki. Bikin cika shekara guda kuma za a yi shi ne a gobe ranar 26 ga wannan wata da muke ciki. Kamar yadda aka saba dama Message à la Nation ana yin shi ne daren da ake shiga wannan shekara. Ranar ne shugaban ƙasa yake fitowa ya yi saƙo da godiya ya jinjina ma 'yan ƙasar Nijar, zai kuma faɗi wasu batutuwa masu matuƙar muhimmanci dangane da abin da ya shafi ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Za mu iya cewa a gobe cikakkiyar sallah ce na samun 'yancin kai ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Don haka mutane da dama za su fito su nuna goyon bayansu, wasu kuma sun yi ikirarin cewa da wannan rana ne za su yi amfani su nuna rashin jin daɗinsu akan maganar da ƙungiyar Union European ta faɗa a kwanakin baya na cewa sai an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Wasu za su yi amfani da wannan rana ta Refondation wadda ake gudanarwa a ranar gobe 26, za su gudanar da zanga-zangar su na nuna goyon baya ga gwamnatin ƙasar Nijar na nuna cewa ba su yarda a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ba, kuma su ja kunnen ƙungiyar Turawa da cewa su shiga harkokin gabansu su bar shiga cikin harkokin ƙasar Nijar. Wannan al'umma da dama cikin ƙasar Nijar a gobe ne suke sa ran cewa za su fito a kan tituna, wasu kuma za su yi addu'o'i da karatuttuka domin ganin cewa al'amarin ya tabbata sun gudanar da wannan biki an ƙare lafiya. Don haka sai ku kasance a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, za mu kawo muku cikakkiyar jawabin shugaban ƙasa wanda zai yi a wannan rana a yau ranar 25 ga wannan wata na cika shekara guda. A gobe 26 za a gudanar da shagulgula da dama a cikin wasu garuruwa da ke cikin ƙasarmu na Jamhuriyar Nijar da nuna farin ciki na cika shekara guda da kama mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Wani zai ce ai shugaban ƙasa ya fi shekara guda yana akan mulki. A lokacin da aka gudanar da wani taro a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, a lokacin da aka ce an ba shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani shekara 5 a matsayin wa'adin da zai yi yana riƙe ƙasar Nijar, idan kuma ya ƙare wannan wa'adin al'ummar ƙasar Nijar suka ga ya cancanci a ƙara mishi, za a iya ƙara mishi wani wa'adi. A lokacin da aka ba da wannan wa'adin al'umma da dama sun fito suna ganin cewa shekaru 5 gaskiya sun yi kaɗan na cewa shugaban ƙasa ya gyara duk matsalolin da suke cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu dai za mu iya cewa shekara guda kuma al'umma da dama an ga sauye-sauye a cikin ayyukan da shugaban ƙasa ya yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Akwai abubuwa da dama wanda suka sauya a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Don haka domin ganin wannan cikakken jawabin na shugaban ƙasa, ka yi ƙoƙari ka danna ma wannan bidiyon like, sannan ka danna subscribe a wannan channel. Da zarar mun ɗora maka bidiyon za ka gani.
To da farko dai Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya gana da takwaransa na ƙasar ta Algeria Sifi Ghrieb, inda suka tattauna akan yadda za a ƙarfafa hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Musamman tattaunawar tasu ta shafi yadda za a ƙarfafawa tare da inganta tafiyar da al'amuran da suka shafi rayuwar al'ummomin ƙasashen na Nijar da Algeria daga wannan fanni zuwa wancan don kyautata jin daɗin rayuwar jama'a. Ƙasashen na Nijar da Algeria dai ƙasashe biyu ne makwabta da ke da tsohuwar alaƙa tun ta iyaye da kakanni. A ƙarshen ganawar, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya miƙa ma takwaran nasa na ƙasar ta Algeria wasu kyaututtuka kamar yadda al'ada ta tanada, ba don komai ba don ƙarfafa danƙon zumuncin da ke akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. Daga nasu ɓangare, ministan cikin gida General de Division Mohamed Tumba ya gana da takwaransa mai kula da harkokin cikin gidan da sufuri na ƙasar ta Algeria a fadarsa a can da yamma. An yi wannan ganawar tare da ministan kula da harkokin sufuri da zirga-zirgar jiragen sama na Nijar, Colonel Major Abdurrahman Amadu, tare da sauran manya-manyan ma'aikata na ofishin ministan na cikin gida da na sufuri na ƙasar ta Nijar.
Taron ya ba da damar tattaunawa akan sha'anin tsaro da matsalar bakin haure da horo da maganar shige da fice akan iyakokin ƙasashen biyu da sufuri da kuma musanyar bayanai akan sauran fannonin rayuwa don kyautata jin daɗin rayuwar al'ummomin na Nijar da Algeria. A can ofishin ministan man fetur kuma, ministan man fetur ne Hamadu Tinni tare da takwaransa na ma'adinai Komisar Colonel Abarshi Usman suka gana da ministan man fetur da ma'adinai na ƙasar ta Algeria Mohamed Arkab. Dukkansu kowane yake wai da mayya-mayyan mukarabansa da kuma ƙwararrun masana sun tattauna akan muhimman zantutuka da dama da ƙasashen na Nijar da Algeria ke aiki a kansu yau da 'yan shekaru, kamar zancen jawo bututun fitar da iskar gas wanda zai fitowa daga ƙasar Najeriya ya ratsa Nijar sannan ya isa ƙasar ta Algeria. Hakanan kuma sun yi zancen aikin kafa matatan mai a Doso da haƙo man fetur a yankin Kafra, inda ƙasar ta Algeria ta zuba maƙudan kuɗaɗe domin gudanar da aikin bincike da haƙo mai da iskar gas da dai sauran zantutuka da dama, kamar gina ɗakin bincike na zamani da zai ba da damar yin cikakken nazari da bincike akan albarkatun mai iri-iri. A fannin noma da kiwo, ministan noma da kiwo na ƙasar ta Nijar ne Colonel Muhammad Alhaji Usman ya gana da takwaransa na ƙasar ta Algeria Yasin Walid. Sun duba yadda ƙasashen biyu za su haɗa ƙarfi don bunƙasa amfanin da suke samu ta fannin noma da kuma kiwo. A nan Nijar za ta duba ta ga yadda za ta amfana da ƙwarewar da ƙasar ta Algeria ke da ita a fannin aikin noman gandari da kafa mayanka irin ta zamani da ɗakunan bincike tare da ba da horo akan aikin noma, musamman ma ta fannin ilimin kashe ƙwari masu ɓata kayan noma. Hasali ma ministan noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman ya ce a wannan zamani da ƙasa ta Nijar ke faɗi tashi don samar da wadatar abinci ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, akwai buƙatar hukumomin na Nijar su ɗau darasi game da jajircewa da ƙwarewar da ƙasar Algeria ke da ita a fannin bunƙasa noma don samar da wadatar abinci a cikin ƙasa. Ministan noma na ƙasar ta Algeria Yasin Walid ya ce ƙasarsa a shirye take ta tallafa ta yi aiki da duk wata fusa'a ko hikimar da ta mallaka don taimaka ma Nijar wajen bunƙasa noma, musamman noman dawa, gero, shinkafa da wake, ta yadda wata rana ƙasa ta Nijar za ta kai su a wata ƙasa ta waje domin saidawa. Haka zalika ministan noman na ƙasar Algeria ya ce Nijar na iya yin koyi da ƙwarewar da ƙasar ta Algeria ke da ita a fannin aikin noma a cikin hamada ko kuma hikimomin kashe ƙwari masu ɓata kayan noma. A fannin ciniki da kasuwanci, shi ma ministan kasuwanci Abdullahi Saidu tare da takwaransa na ƙasar Algeria Kamel Rezig sun jagoranci wani muhimmin taro don duba yadda za a farfadowa da ƙarfafa harkokin kasuwanci tsakanin Nijar da Algeria, da yadda 'yan kasuwan ƙasashen guda biyu za su kasance cikin kyakkyawan tsari da yanayin tafiyar da harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar ta Nijar dai na ƙunshe da arzikin ma'adanai iri-iri da kuma amfanin noma, yayin da ƙasar Algeria ita kuma take da ƙwarewa a fannin masana'antu da kuma saka jari. Saboda haka akwai yiwuwar ƙulla hulɗar da kowa ke iya cin amfaninta, in ji ministan kasuwanci Abdullahi Saidu. Daga nasa ɓangare, ministan kasuwanci na ƙasar ta Algeria Kamel Rezig ya ba ma wannan tsarin ya yi, inda ya ce ba shakka wata dama ce ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda biyu na Nijar da Algeria ta hanyar bunƙasa harkokin kasuwancinsu. Gwamnatin ƙasar ta Algeria, in ji shi, za ta yi duk wani abin da ya dace domin ganin an ci nasara dangane da wannan tsari. Daga nasu ɓangare, ministan gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu shi ma ya gana da takwaransa na ƙasar ta Algeria Abdulkader Jalawi, inda musamman suka tattauna akan yadda nan ɗin ma za a ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen guda biyu. Dangane da haka, yarjejeniya guda biyu ne ƙasashen biyu suka ƙulla, ɗaya akan yadda za a haɗa ƙarfi wajen gine-ginen hanyoyi, ɗaya kuma akan yadda gidajen nazari da bincike akan ayyukan gine-gine na ƙasashen guda biyu za su ƙarfafa hulɗarsu ta fannin duk wani abin da ya shafi ayyukan gine-gine tsakanin ƙasashen na Nijar da kuma Algeria.